Ta'ala bil ma'asi, da yin sabo. Ula'ika, waɗannan, humul khasiruna, su ne taɓaɓɓu, limasirihim, saboda sun koma wasu ilan nari, zuwa ga wuta, almu'abbadati alaihim, abu dawamawa a kansu, in sun shiga ba su fita. Walamma wasafahum bil kufri, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da kafirci, wa su'il maqali, da mummunan magana, wal fi'ali, da mummunan zance, khatabahum, sai yayi magana da su ala tariqil iltifati, akan hanya ta waige, wato an yi waige, an waigo su akan a tunatar da su wani abu wanda ya kamata su lura da shi, wanda kila da sun manta da shi, suna ganin ba komai bane. Bit tawbihi, aka zarge su, alal kufri, akan yin kafircin su, ma'a ilmihim bi halihim, tare da Allah ya san halin su, ya san cewa lalle suna cikin kafircin, amma sai tambaye su dan me za su yi kafircin. Al-muqtadiya, wadda take hukunta khilafi zalika, wato a khilafa zalika, sabanin haka, bi qawlihi, da zancin Allah subhanahu wata'ala, sai ya ce: kaifa takfuruna billahi, dan mi, ta yaya za ku kafirce ma Allah? Wai me yasa kuka kafirce ma Allah? Kuma Allah ya san dalilin da yasa sun ka kafirce masa, ma'ana Allah ya kaddara musu kafirci, shi yasa suka yi kafircin. To amma sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye su dan a hujjace su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: kaifa takfuruna billahi, me yasa za ku kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, wa kuntum amwatan, ai wa qad kuntum amwatan, alhali da kun kasance matattu, nutfan, kuna maniyi, fil aslabi, a cikin tsatson mazanku, ma'ana a cikin tsatson iyayenku maza, au ajsaman, ko kun kasance jikunkuna, la hayata laha, wadda ba ta da rai, fil arhami, a cikin mahaifai. Sanda aka zuba maniyi a mahaifar mace, kaga za ta ɗau juna biyu, kamar yadda hadithi ya tabbatar: inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha, har zuwa dai ƙarshe. Wato zai kasance 40 a cikin ciki yana maniyi, sannan ya zan jini, sannan ya zama tsoka. To kaga sanda ya zama tsoka din na an halicce shi, amma babu rai. To sai a turo mala'ika, sai ya hura mai rai. Kaga ashe sanda aka fara halitta shi, an fara halitta shi ne yana matacce. A nan malaman tafsiri wasu suka ce kenan ashe da mutuwa da rayuwa, wace Allah ya fara halitta? Sai suka ce mutuwa Allah ya fara halitta, sannan ya halicci rayuwa daga baya. Ya ce Allah ya faɗa a Ƙur'ani a cikin Suratul Mulk: allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kaga allazi khalaqa al-mauta, bai ce allazi khalaqa al-hayata wal mauta ba. Wato mutuwa ita a farko, sannan rayuwa, sannan mutuwa kuma. Kaga sanda za aka halicci mutum yana matacce, sai aka yi mai rayuwa, aka hura mai rai, to sannan kuma sai daga baya kuma sai a kashe shi. Shi yasa kaga zaman mutum matacce a cikin kabari kafin tashin kiyama ai ya fi yawa fiye da rayuwar da ya yi a duniya. Yanzu Annabi Adamu shekarar shi nawa a kabari? Kaga dubbai ne, dubbai da yawa. To kaga a rayuwar shi ta duniya fa shekarar shi nawa? Kaga bai ma'ana ba su kai waɗanda ya yi a kabari ba a yanzu. Yauwa, to kaga ashe kenan mutum zaman shi matacce ya fi yawa bisa ga zaman shi rayayye. Sai an je an yi tashin duniya, an yi tashin kiyama, idan an je aljanna, wato yan aljanna na aljanna, yan wuta na wuta, to sannan ne shikenan daga nan kuma ita mutuwa sai a sallame ta. Daga nan babu sauran mutuwa kuma, shikenan sai rayuwa sai ta ƙwace ita ko. Sanda aka shiga wuta, aka shiga aljanna, to sai a yi wata ganuwa, wannan ganuwar wadda ke tsakanin aljanna da wuta. To shine sai Allah subhanahu wataala sai a zo da mutuwa da sufar rago. Da an zo da ita shikenan sai a ce ma 'yan wuta ku kallo, sai su kallo, sai su ga rago. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wannan ita ce mutuwa wadda take kashe ku duniya, to yanzu ita ma za a kashe ta. Daga nan sai a yanka ainihin, kafin a yanka to sai a ce za a yanka ita wannan mutuwa din. Sai a ce ma 'yan aljanna su ma su kallo, sai su kallo, sai su ga wannan rago. Sai a ce ita A ce musu mutuwa ce ga ta nan, ita ce ke kashe ku duniya. To saboda haka yanzu 'yan wuta kun gani? Sai su ce i. 'Yan aljanna kun gani? Sai su ce i. Sai a ce saboda haka yanzu za a yanka ta, ita ma za a kashe ta, ba mutuwa. 'Yan wuta za ku ta zama cikin wuta ba mutuwa har abada. La yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula. Su 'yan aljanna kenan. Su ma 'yan wuta shikenan ba su mutuwa a ciki. Shine kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azaba. Shine wato la yuqda alaihim wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ba a yi musu hukunci na cewa wato a kashe su, ma'ana ba su mutuwa a cikin wuta, kuma ba a sauƙa musu azaba. Haka su ma yan aljanna ba su mutuwa, la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum azab al-jahim. Saboda haka ita mutuwa din shikenan, daga sannan an tada ita, sai zan rayuwa ce irin ta lahira wadda ba ta da iyaka. To kaga ashe kada ka yadda wannan rayuwa da Allah ya baka mai ɗan lokaci ya sa wato ka ɓata rayuwarka wadda an madawwamiya, wadda ba ta da iyaka, ita ce rayuwar lahira. Allah subhanahu wata'ala ce kun kasance matattu, fa ahyakum, sai Allah subhanahu wata'ala ya raya ku, fil arhami, a cikin mahaifanku mata, bi nafkhin ruhi fikum, ya hura muku rai, ma'ana ta hura rai a cikinku. Wal istifhamu, tambayar da aka tambaye su wai kaifa takfuruna, ta yaya, me yasa kuka kafirce? Litta'ajjub, wai tambaya ce ta mamaki, wai kai, amma dai akwai mamaki yin kafircin ku, dan me za ku kafirce? Shine litta'ajjub min kufrihim, saboda ban wato mamaki da yin kafircin su, ma'a qiyamil burhani, tare da tsayuwar hujja na cewa bai kamata su yi wannan kafircin ba, ma'a tawbihi, tare da zargi. Wal ma'ana, abin da ake nufi, wai akhbiruni, ku bani labari, ala ayyi halin takfuruna, akan wani hali ne kuka kafirce, wai me addalilin kafircin ku, tare da cewa ku da an ka halitta ba ku da rai, amma ku ce wai in kun mutu ba a tada ku. Thumma yumitukum, bayan Allah subhanahu wata'ala ya raya ku a nan duniya, sai ya kashe ku, indan qida'i ajalikum, sanda ajullan kowa ya kare sai a kashe shi. Thumma yuhyikum, sai Allah subhanahu wata'ala ya sake raya ku, bil ba'thi, na tada ku, min al daga kaburra, kowa ya tashi yana mai rai ya tunkari filin mahshar wurin hisabi. Thumma ilaihi turja'un, sannan a gurin Allah ne za a mai da ku, ba'da al-hashr, bayan an tara ku an tada ku a kiyama. Fayujazikum, sai ya saka muku, bi a'malikum, da ayyukanku. Thumma ashara, sai Allah subhanahu wata'ala ya ishara, ila ni'matin ukhra, zuwa ga wata ni'ima ta daban. In baka gane waccan ta halittar ka ba, kana ganin kamar ba komai ba ne dan an yi ka, an yi mare, kana ganin wannan ai ba wani abu ba ne, ai ba kai da yadda rai ba, kowa ma ga sunan mutane suna da rai da sauran ababen da adda rai, ka raina rayuwar. To sai Allah ya ƙara tunatar da kai wata ni'ima kuma, in waccan ta yi ma nisa, tunaninta ya ma nisa, sai ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah subhanahu wata'ala shine ya halittan muku abin da ke bayan ƙasa, abin da ke cikin ƙasa dukan shi gabaki ɗaya, wa ma fiha, da abin da a cikinta, jami'an, duka gabaki ɗaya, ai halin wannan hali ne, mimma na ma fil ardi jami'an. To ba dan komai yayi muku balitan tafi'u bihi, dan ku yi amfani da shi, fi duniyakum, a cikin duniyar ku, wa dinikum, da addinin ku, bin nazri, na kallo, ila ma fihi min al'ajaibi, zuwa ga abin da ke cikin shi na mamakai. Na'am, addalati, wadda take nuni, ala sani'i qadirin hakimin alimin, akan aikin mai ƙudura wanda yake mai hikima masani kuma. Wa ma'ana lakum, cewa khalaqa lakum, wai li ajalikum, an yi ta danku, ma'ana saboda ku amfana aka halitta muku abin da ke cikin ƙasa, domin an yi ƙasa babu kuma a cikinta. To daga baya kuma sai aka shimfiɗa, aka yi abubuwa, to ku a can ne aka halicci abubuwa don ku yi amfani da su. Misali, kaga yanzu da za a sa ka ɗaki, a gina ma gida ko a yi ɗaki, amma ɗakin nan babu kuma a ciki, kaga ai ɗaki ne ko?
Ya kare ka ga rana da ruwan sama. To amma babu komai a cikin ɗakin, babu nefa, babu shimfiɗa, babu gado, babu abinci, babu ruwa, babu komai a cikin ɗakin nan. A sa ka a ciki, kana iya rayuwa? Kaga ɗakin ɗaya kusan biyu za a ce amfanin shi gare ka kaɗan ne, dan ba za ka iya rayuwa a cikinsa ba. Babu komai a ciki, ɗaki ɗaya ne. To kaga ƙarshen ta dai mutuwa za ka yi a ciki. To saboda haka ko da an halicce ka a bayan ƙasa, amma babu abinci, babu ruwan sha, babu ice, babu kayan masarufi, babu komai, babu sutura, babu komai, kaga rayuwa ba za ta yi ba. To sai Allah subhanahu wataala ya yi muku wannan ni'ima ɗin. Duk abin da ka gani a bayan ƙasa, wai kai ɗan adam dan kai an kai shi dan ka ji daɗi, ka ci, ka more, ka gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma inda za ka gane Allah ya ma ni'ima, wato in ka dibi abubuwan da ake rayuwa da su, kai ka tabbatar da Allah ya girmama ɗan adam, kuma an yi ka ne dan ka ji an yi su ne dan ka ji daɗi, ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Na sha buga misali, yanzu in ka ɗauki gini, misali gini wannan da ake yi yanzu, gini siminti shi kaɗai yana gini, shi kaɗai kawai a cewa shi kaɗai za a gini da shi, kaga ba zai yi ba. Sai an haɗa da mi? Da yashi. Yashi shi kaɗai yana iya gini? Sai an haɗa da mi? Allaka da siminti. Sai an haɗa da wato ƙasar filista da ake cewa ko allaka kenan ko yawwa. To sannan ita kaɗai tana yi? Sai an haɗa da tsakuwa kuma, dutse kenan ko yawwa. To kaga tsakuwa kenan shine dutse, kankare. Shi kadai sai an haɗa da rodi kuma, in za a fila sai an haɗa da rodi. To kaga in an gama kuma sai an yi kwano. To in ka ɗauki waɗannan ɗaya kawai, kaga shi siminti ai masnu' ne, ma'ana mutane sana'a kamfani ke yin sa ko rodi ma yin sa ake yi ko. To amma kaga in ka je gulbi, kaga za ka ga yashi Allah ya tace shi nan, kaga sai kaga an rairaye wannan ya zamo rairaye, ya zan yashi. A wani gulbin, wani gefe ɓangare ɗaya, sai kaga allaka kuma ta filista. A wani ɓangaren kuma sai kaga yashi mai tsakuwa. In ɗan tifa za ka aike shi, ka ce ɗebo ma yashi, sai ya tambaye ka wani kala, wani kala kake so. In sai ya ce ma yashin bulo ko yashin gini ko yashin filista, haka zai ce ma ko. Kuma akwai ƙasar filista wadda ake mix da ita kuma, kaga wajen kasan kusan kala huɗu ko ya fi huɗu ma. Mu ce yashin bulo daban, na gini daban, na filista daban, allakar da ake mix da ita ta filista daban, tsakuwa kuma wadda ake linta da ita daban, kuma duk a gulbi ɗaya ake ɗebo su. To kaga shin mutane su ne suke zuwa suna da rariya su tace wannan yashin ɗin, yashin na wato na bulo, su suke zuwa da rariya su tace? Allah ne yake turo ruwa sai su tace kawai, su izo wannan nan, su iza wannan nan, su iza wannan. Shi mai tifa iya kashi kawai ya je ya kara tifa a cika. Kuma har yanzu a shekaro ba a cewa yashi ya yanke, ya ƙare kwata-kwata. Dan sadda ka gama naka gini, sannan wani zai ɗora sabo. Kullun cikin yin bulo ake, kuma ya ƙi ƙarewa. To ashe waye wannan? Allah ne subhanahu wataala, ko ba haka ba? Kuma inda kala ɗaya ne, yanzu inda yashin bulo ɗaya ne yana filista, yanzu mutum zai ma filista, sai ka ɗauko mai yashin bulo ka aje mai, ai da ya zo ko kallon ka baya yi ma. Sai ka ce filista za a mai, sai ce to da me za a ma filista? Sai ka nuna mai yashin bulo, bale ka nuna mai yashin tsakuwa wanda ake linta da shi. Kaga ko kallon ka bai yi, zai ce hawa kai ko alhaji baka dai tashi filista ba, bari dai sai ka tashi. A ina tashi mana, to ina kaya? Ya ce ga yashi nan. Sai ce ha, wannan alhaji ai kai ka san wannan dai, ina a wannan ba na filista ba ne, wannan yashin bulo ne. To sannan bayan an gama kuma sai a samu ƙasa kuma a yi ciko da ita, a samu ƙasa a yi ciko. Kaga duka wannan duk a bayan ƙasa Allah ya halicci wannan danku. In aka rasa ɗaya, to kuma sai a shiga wani yanayi kuma. Kaga wannan ɗin an ka tsaya, wannan ɗaya ka tsaya tafakkuri a cikin shi, zaka gane Allah ya yi ma rahama, ya yi ma ni'ima kai ɗan adam. To kaga ashe ya kamata ka gane cewa Allah ya ma wannan dan ka ji daɗi ga rayuwa, ka iya rayuwa a duniya, kuma dan ka samu ƙarfin bauta masa subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah ya tunatar da kai da halitta da ya ma kai, da halitta kuma da ya yi dan kai, dan ka ji daɗi. Sannan duk wannan abubuwan da aka yi, shi in mutum bai da rai, wannan in mutum bai da rai, duka waɗannan abubuwan suna amfaninsa? Ƙarshe gina za a yi kuma a turbuɗe shi. In kaga ana maganan gini, Ana magana za a kawo amarya, kaga ana gini, ana fenti, ana filis, ana wayarin, ana menene, to amaryar nan tabar raye take, raye take. Da zaran wato ta mutu, da zaran wato ta zan ba mai rai ba, shikenan sai dai a yi magana wata. Ita wannan dai an san bayyawa a kawo ta nan wurin. Za a kawo mutum amarya, an gama komi da komi, an yi sa labulai da komi, sai an haka mai ta bayan ta mutu. Kowa na wacewa yana dibawa, ya kware irin dan gyalen nan da suke sawa na kunya, sai ga kawai ashe gawa ce. Yana ta masoya yaya kaza, to ga kazan mu ci ko ya irin kazan nan da ake kawo ta angunci. Yana taba hannu sai galla gadam ta faɗi, ya ga kawai ashe matatta ce. In Allah ya taba ki Malam Hassan ya ce fitowa zai ɗaki nan da gudu, ya ce ya bani ya lalace, ka a ce shi kashe ta. Kaga gaba ɗaya duk wannan abun ashe in tana da rai ne take da amfani gare shi. Ashe kaga rayuwa ita ce farko. Duk abin da kaga ana yi, ana gina gidaje, ana yi wadan akwai rayuwar ne. In babu ta shikenan fa ba wani abu da za a yi. Makabarta iyaka abun girmama da za a yi makabarta a zagaye ta, shikenan fa a zagaye ta dan kada dabbobi su shiga su walakanta kabarin dan adam. Amma in banda ita shikenan, baka taɓa ganin makabarta kaga an yi wurin shan inuwa, wurin a yi shibke-shibke, kaga an yi ɗakuna a yi a makabartar ta kowa duniya, duk duniya ita ce baqi'a, ita ce ta kowa duniya. Wadda tafi kowace dai ita ce inda masallaci, wato inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dai ita ma makabarta ce, tunda akwai har mutum uku a gurin, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To kaga hatta ita ai zagayewa ne kawai an kai a ciki, in ka shiga wurin fili ne kawai, fili ne, ba hasali ba a ma shiga wurin.
Ya kamata.
Na'am.
Shin da gaske ne wannan wurin da na Aisha ta bamba kanta wurin sai ya roƙi ta mashi ko kuwa a abun da mutane?
Na'am. Eh. A ɗakin ta ne, a ɗakin ta aka rufe shi, shi sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, a ɗakin ta anan ne wani.
Wai Umar an ce wai da ta bar wannan wurin da sunan A sata ita, eh.
Eh. Wa a sata. To wannan dai ban san da ban san ban ji wannan ba gaskiya. Eh, amma dai a Allah dai ya girmama Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma akan a rufe su su zama kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani abu ne na daban, kuma Allah ya musu wata girmamawa ce ta daban. Na taba jin wasu na ana wannan tarihin, amma dai ban gane rubuce ba, tunda ba zan faɗi abin da ban gani rubuce ba. Eh, amma dai a tabbas dai wanda a wurin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittifaqin kowa ya yarda da cewa dai sayyidina Abubakar ne an ka rufe wurin da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. To kaga a wannan gurin, tunda nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, to duk duniya ba wata makabarta inda wani yake kwance inda ya kai wani wurin daraja, ko ba haka ba? To amma kaga tare da haka, kaga ba shiga ake ba a cikin wurin ba, shikenan ba wasu kayan alatu, AC da abubuwa, kai sai dai shubbak a leƙa a ce assalamu alaika ya rasulullah. To bale da baqi'a al-gharqad al-baqi', kaga nan wurin shi ma zagaye yake da rana da rani da ruwa, wurin buɗe yake, babu shifke-shifke a ciki, babu ɗakuna a ciki, babu ko in ban da kaburbura kawai. An ce akwai kabarin sahabi wurin ya fi sahabi 10,000, wajen 10,000 a kwanci wurin a nan baqi'a. Sahabbai suna na Imam Malik ma tabi'ai duk suna ciki, da duk wanda ka sani dai manya manyan sahabbai suna ciki. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce in banda ɗaya duk kaburburan suna ciki. Na Fadima kabarin tana ciki duka. To kaga amma tare da haka kaga gabaki ɗaya wurin ga fili ne, sai dai ka shiga ka yi ziyara shikenan, sai dai ka fito kuma shikenan, kowa ya ɗaki ne. Saboda wai cewa waɗanda a wurin kwance shikenan babu rayuwa, duka gawawwaki ne, sai dai rayuwa ta barzahu irin tasu wadda Allah ya kaddara musu. Shi yasa kaga ba a zo an kai ɗakuna gurin ba, an kai shibke-shibke da sauransu ba. Ina fatar an gane wannan. Saboda haka in kaga ana gine-gine to rayuwa fa akwai, da zaran babu ta to shikenan ba magana wani abu kuma. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya tunatar da kai rayuwa, cewa wannan rayuwa da kake gani ba karamar dama bace gare ka fa, ba karamar alkhairi bace, dan cikin ta ne zaka kai kanka wuta ko kanka aljanna, ita rayuwar da Allah ya baka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min thalathin. Da zaran mutun ya mutu to aikin shi ya yanke, shikenan ba ka da damar sallah, gawa na sallah, gawa na azumi, gawa na karatun Qur'ani, shikenan fa ba abin da za ka yi, ka riga duk wani abu da ya kamata ka yi ka aika lahira, damar da Allah ya baka ta wuce. In kuɗi ne gare ka, bakin abin da ka ciyar ɗin nan da kai wasiya kuma shikenan, sai dai magada su rabe. In an yi sa'a da na kirki ne su dinga ma sadaka, ladan Allah na kai ma ladat a cikin kabari.
A dinga gina rijiyoyi madadinka, a tabarru, wato ayyukan alkhairi. In ko an yi sa'a baka aza su, rashin sa'a baka aza su ga hanyar tarbiyya ba, kuma shikenan kaga sai su bata dukiyar, su yi shaye-shaye, kuma a ƙarshen ta ma ka dinga samun tsinuwa a cikin kabari, a ce kawai malam ya tara ma yara dukiya, sun zo suna ta hawan sabbin motoci, suna ta bugi mutane, wannan ai wannan zuwan shi duniya bai mutane amfani ba. Akwai wanda haka na aiko, akwai wanda kuma zai bar dukiya ɗiyansa su ci gaba da renonta, suna ayyukan alkhairi, gidan bai mutu ba, duk abin da mahaifinsu yake yi sun ci gaba da shi. Sai ga ana cewa ka ai wani zuwansa duniya ya amfani mutane, ga yana ya tara dukiya mai albarka, ya wuce ya ba 'ya'ya masu albarka, suna ta gina masallatai da rijiyoyi da makarancin ne da taimakon gajiyayyu da marasa lafiya da asibitota da wa da wa da wa da wa. Kaga shi kuma yana cin lahira ana kai mai sadaqatul jariya. Ina fatar an gane wannan. Ashe rayuwa da Allah ya sanya ma ba ƙaramin alkhairi bace. In kana jin ta a jikinka kullum sai ka dinga amfani da ita wurin bin Allah subhanahu wataala. To sannan sai Allah ya tunatar da kai cewa kuma ya yi ma abubuwa na ni'ima a duniya. Yanzu ka ga yana muna azumi, kishi muke ji ko? Yanzu don Allah inda babu ruwan sanyi, a ce cikinmu nan kowa ya kai azumi ya ɗebi ruwan zahi shayi ya sha shi kaɗai, kai ta kunkwada ruwan zahi, ba a yi ma azaba ba? A ga ma azaba, ba ka jin daɗi. Ƙarshen ta gobe ba ka yi wani azumin, to kuma a ce sai ka yi. Kaga ƙarshe dai son aka dai amma azaba dai kawai a taƙaice. To shi kuma Allah baya son ya muku azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran aliman. To saboda haka kaga yanzu muna nan mun san cewa Allah ya yi mana wata ni'ima ta ruwan sanyi. Yanzu kowane muna ya kudurci, kowane mun nan ya san inda zai samu ruwan sanyi. Wani na nan yana hangen firjin ɗine cewa tun lokaci kaza kunna shi, yanzu haka yayi kankara. Ni ma yanzu na baro nokun ne, na san yayi kankara insha Allah, dan dama yayi kankaran na ƙara kunnawa, yanzu na san tana nan aje. Kaga duk wannan zafin da nake ji da wannan kishin da nake ji, na san dai da rana ta faɗi ya tafi. Ban wannan tunanin, ko ba haka ba? Sannan in wanda yake saya ne, ila ya ba da kuɗi, ya san kuma kawowa za a yi. In ma bai ba da kuɗi ba, ya san inda zai je ya sayo, ya san dai akwai ta insha Allah, abin da zai sa ya ji sanyi ga zuciya ta. To kaga ai Allah ne halittar ma wannan. Yawwa, kai yanzu kana iya sa ruwa su yi sanyi, ya za ka yi kai ka sa ruwa su yi sanyi yanzu? Wata dubara gare ka ta yadda za ka sa ruwa su yi sanyi? Shin kama su za kai zuwa za kai ka kara su ga bakin ka kai ta hura musu iska su yi sanyi? Ba su yin sanyi dan wannan. Amma sai Allah ya baka hikima, mutanen da su ma suna da nasu, suna da tuluna da randuna da suke ajewa cikin yashi, cikin inuwa, su ma su yi sanyi. Ina fatar an gane. To yanzu al'umma sun yawa, shi kuma Allah subhanahu wata'ala rabbukum a'lam bikum, ya fi ku sanin maslahar bayansa. In sanda an kai yawa, to sai Allah ya kawo wani ci gaba yanda kuma za a iya rayuwa ɗin cikin sauƙi. Yadda ka ji kana jin daɗi yanzu, ka yarda da rayuwarka, ka gamsu, kana jin daɗi, haka mutumin da na shekara 1000, na shekara ɗaruruwa dubbai ma, haka shi ma yake jin daɗi a wannan yanayin da Allah ya yi a wannan lokacin, saboda ba su da wannan yawan da suke buƙatar na injinuna yanzu. Dan wannan abun rayuwar da suke a wannan lokacin, to suna da abubuwa, Allah ya hore musu hikimomi na yanda za su ji daɗi, su samu iska, su samu sanyi, in ana buƙatar zafi kuma sun san yadda za a yi a samu abin da zai ba da zafi da komi dai sun sani abin tayye da komi, haka suke jin daɗin rayuwarsu a wannan lokaci. Walaqad makkannahum fi ma'in makkannakum fihi wa ja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Abinda an ka baku an ba su. Ina fatar an gane. Yanzu wannan rayuwa da muke cikin ta fa, za mu ga kamar an kai ƙarshen duniya fa. Muna ganin kamar an kai ƙarshen duk abubuwa na jin daɗi. Yanzu kana tunanin sai za ka yi tunanin cewa yanzu wai yanzu akwai wani abu da ya rage na jin daɗi wanda Allah bai kawo ba. Akwai. Saboda wanda ya wuce shekara 100 da sun ka wuce, shi ma haka yake wannan tunani. Telefon da muke da shi na ƙasa, a da sai an yi wasiƙa babu telefon. To da an kai na ƙasa, sai wani ya ce kai, wai al'ummar da ya suka rayuwa babu telefon? Landline da ake cewa ko ya an kira ka sai makwabci an aje an ce bari aje a gayo mai, sannan a zo a ce a Allahu akbar, da Makka ne muka magana da shi, a Allahu akbar, sai ya je shi ko can kabina take inda ake abun nan, inda ake kiran waya, ya shige ya daɗa a yi ta waya, a yi ta waya, haka ake biya. Duk mun yi shiga wannan sadda babu handset. Kaga ana nan yanzu da waya ta zo, kaga cewa muka wai shin wai can da babu handset waya aka rayuwa Kuma mu ma mun yi rayuwar da sanda babu handset, kuma a lokacin daɗi muka ji, muna ganin wanda adda waya gida ne mai shi an mai iko, mai kuɗi. Ni ma na ya zama da ita gida na landline ɗin, ina da ita lokacin. Makwabta a zo wuri na ana abun nan, ana kira. To yanzu dan kana da ita, mai a ranar ta yanzu? Ko ba haka ba? Ka gani, duk inda kake sai a kira ka. To za ka yi mamaki, wai nan gaba ko akwai wani abu da za a kawo wanda ya waya, akwai wani cigaba da za a kawo wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza. To Allah nan da ya kawo wato wayar ƙasa da babu ta da, ya kawo mota da babu ta da, ya kawo kaza, shi kuma adda iko ya kawo abun da ya na yanzu kuma. Saboda lokacin al'umma sun yawa, abubuwa sun yawa, sai Allah ya kawo abubuwa daidai wannan zamanin kuma. To shi yasa kullun Allah subhanahu wataala zamanin da yake kai ka gode ma Allah, ka more ma ni'imar da Allah ya a zamaninka, ka yi bautar Allah da ita, sai ka samu tsira gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shine Allah subhanahu wataala ya ce sun mastawa ila sama'i ko Allah sai ya nufi halittar sama, fasawwahunna, ya daidaita su, shine ya halicce su sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Wa huwa Allah subhanahu wataala alimun, masani ne bi kulli shay'in, ga dukkan komi ga baki ɗaya, mujmalan, dunkule, wa tafsilin, da rarrabe. Waɗansu sun ce wai Allah ya san abu mujmalan, wai ijmalan, kamar a ce dila dila, amma walwale, wai sun ce wai Allah bai san wannan ba can gabakin su. Kamar yanzu a ce Allah subhanahu wataala ya san kawai gari kaza akwai, amma adadin mutanen garin, to Allah wai wannan wai sani ya mu Allah yawa in ji su. Wai Allah bai san ƙwara ƙasa nawa bace, amma dai ya san ƙasa kaza ce, icce kaza, amma a ce ganye icce ƙwara kaza ne, kaza kaza, to wannan suna ganin ya yawa. To kaga sun danganta gare su ne su kansu, ba su danganta ga Allah da ya halitta ba. Inda sun danganta da Allah ya halitta, da ba su sa mai wannan sifa ta gajiyawa ba, cewa bai iya lissafi abu ƙwara ƙwara. To Allah subhanahu wataala ya ba mu labari alqur'ani, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ko ƙwayar zarra ce Allah ya san ko nawa ce, duk ya kididdige su baki ɗaya. Laqad ahsahum wa addahum addan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Annan muka zo ƙarshen karatun mu na yau, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu Allah shi yafe mana. Allah subhanahu wataala ya sauƙi mana abin da ya tsananta. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Masu ɗauka wannan tafsiri Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muke yi Allah ya ƙara ƙarfafan mu. Allah subhanahu wataala ya ƙara azamu akan daidai. Allah ya ba mu dawwammamin zaman lafiya a wannan jiha tamu da wannan gari namu da wannan yanki namu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya na gida da na asibiti, waɗanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana jinkiri mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.